Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana. Kashi na 22. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ban maida wa Abba reply ɗin shi ba, amma tun kafin ƙarfe 9 ta cika na samu waje na zauna ina jiran shigowar kiran Abu kamar yadda ya ce. Ƙarfe 9 tana cika kiran shi ya shigo wayata, na ɗaga wayar tare da mishi sallama ya amsa. A nutse na gaida shi, nan ma ya amsa tare da tambayar karatuna. Na ɗan ja ya ɗan ja ni da hira kaɗan kafin ya dilmiya cikin maganar da ta saka shi kirana. Nafisa, ranar nan muna waya na katse, sai kuma ban sake kira ba. Na ƙara miki lokaci ne wanda za ki yi tunani a nutse. Don a tunanina a wancan lokacin baki zauna kin yi tunani ba ne shi yasa. Ina fata dai na ji mabambanciyar amsa daga gare ki wannan karan. Na shiru ina tunani, wata marubuciyata ta ce, dama fa tana zuwa ne sau ɗaya a rayuwa, mai suna ta kori. Ni kam yau dai ina so in yi wasa da tawa damar. Masu karatu da masu sauraro, kar ku ga laifina. Yarinya ce ni gaba ɗaya da ban wuce shekara 20 ba. A irin wannan shekarun babban abin da 'ya mace take buƙata daga kowace namiji shine kalmar so. Sai dai ni fa kalmar aure ne kawai ba tare da na san ainihin abin da yake cikin ran shi ba. In amince da auren shi in ce na yi auren me, ba zan iya kasada da farin ciki na ba akan son zuciya irin nawa. Na gyaran murya a natse na ce, ka yi haƙuri Abu, ina nan akan bakana har yanzu. Ina dira aya ya ce min saboda me? Na shiru. Ya ce me yasa ba ki son aure na ne? Saboda kai baban Hafsi da su Abdullahi ne, kai Mubina ne, kuma kai yayan Ni'ima ne. Kai kamar mahaifi ne fa a gare ni. Ta yaya kake tsammanin kuma zan amshi wannan buƙata taka? Ya ce duk saboda haka ne dama. Na gyaɗa kai kamar yana gani na ya ce, amma kuma hakan zunubi ne? Abubuwan nan da kika lissafo dukansu ba wasu abu ba ne da za su kawo tangarɗa da za su hana ni auren ki ba Nafisa. Kawai ki gaya min ba kya sona shi yasa ba za ki iya aure na ba. Na shiru zuciyata tana bugawa. Ina zan iya furta waɗannan maganganun? Ya ce ki gaya min Nafisa. Cikin muryar shi mai daɗin amo wanda ya fara gauraya da ɓacin rai. Nan ma shiru kawai na yi, zan iya ƙarya akan komi amma ban da ƙaryar ƙin Abu ba zan iya ba. Nafisa, me kike son na yi ne don Allah? Wannan karan ɓacin ran shi ya fito ɓaro-ɓaro. Ya ci gaba. Kina buƙatar ki ganni akan gwiwa na na roƙonki akan ki aure ni? Ko kuma so kike yi in dinga binki sahu-sahu kamar yaro ina shelanta wa duniya na son aure ki sannan za ki yarda? Na ɗan yi sakin ajiyar zuciya a hankali ta yarinta, ya shiru kafin ji ya fara magana wannan karan a hankali kuma a nutse. Ok, maganar Hafsi da kike ni Nafisa ina tabbatar miki za su fi kowa farin ciki idan suka ji cewa za ki auri babansu saboda suna son ki Nafisa. Sun ɗauke ki da muhimmanci sosai fiye da tunaninki, haka masu Ni'ima. Daɗinki kuma gaba ɗaya shi ya sa albarka a ciki. Kawai dai yana so ya ji kin amince ne. Bana so ne a miki abin da ba kya so kawai shi ya sa. Mubina kuma wannan ba damuwarki ba ce, ba lallai sai da albarkarta ne za mu yi aure ba. Kin gane? Na buɗe baki zan yi magana ya katse ni, kina da wanda yake so ne?
Na shiru ban amsa mishi ba. Jin shirin da na ya sa ya sha jinin jikin shi akwai kenan ko? Nan ma na shiru. Ya yi kwafa kawai ya ce ki jira zan bugo miki waya. Ba zan iya ƙyale ki haka ki tafi cikin sauƙi ba. Aure a tsakaninmu kamar an ɗaura ne Nafisa saboda ke tawa ce. Saboda ni aka halicce ki insha Allah. Ba dan wani ba. Zan baki sauran watanni 2 da suka rage min a nan don ki tsara yadda rayuwarki a gidana za ta kasance. Ina dawowa ɗaurin aurenmu ba zai ɗauki lokaci ba Nafisa insha Allah. Barin barki haka sai da safe. Da ƙyar na iya ɗaga baki na ce a tashi lafiya kusan a lokaci ɗaya muka katse wayar da shi. Na kai hannuwana duka biyun na tallafo kumatuna da su. Abu da gaske yake. Wani ɓangare na zuciyata yana murna da hakan yayin da wani sashen yake jimami da tantama, tantama akan amince ko in yi akasin haka. Jimami kuma na ya makomar rayuwata za ta kasance idan na amince ɗin. Daga wannan ranar kuma kullum sai mun yi waya da Abu. Yawancin lokuta zai kira ya tambaye ni karatuna da sauransu. Bai sake tada min da zancen auren ba. Haka shi yake ƙara jefa zuciyata cikin waswasi. Ina nufin yadda nake ji ana faɗa ko kuwa dai yawanci yadda ake yi a cikin fim. A yanayi irin haka za ku ga namiji ya shiririce a gefe, mace kuma ko da yaushe tana cikin tunani ta hanyoyi daban-daban. Amma shi Abu babu alamun haka a tattare da shi. Idan text ya turo min babu kalmar so ko ɗaya da nake tsinta a ciki. Haka ma idan muka yi waya da shi. Amma kulawa kam na shanta kullum cikin tambayar lafiyata da al'amuran rayuwata yake. Hakan shi yake ƙara jefa ni cikin tunani Abu wani irin mutum ne shi kam. Na gama cakarewa da kwalliya ina jikin miro na tabbatar da na fita yadda nake so. Yau ne ranar da zan zana exam ɗita ta ƙarshe a Kaduna Poly. Rana ta ƙarshe da zan taka ƙafa na zuwa cikin makarantar idan ba da wani dalili ba dai. Na saka sneakers a kafaɗa baƙi tare da ɗaukar wayar hannuna na fita. Ƙarfe 9 lokacin da na fita bakin titi kafin isa Kaduna State Polytechnic, 9:30 ta yi don haka exam hall ɗin mu kawai na wuce. Kyawawan awanni 2 suka wuce kafin mu fito. Daga nan ban kwana muka yi da abokananmu muka wuce gida. Ramlatin a ranar ta wuce Kano za ta je ta fara shirin wucewa Abuja. Ni ma na san lokacin da nake da shi a Kaduna ba mai yawa ba ne kafin in wuce Kano. Saboda BUK tuni sun fara lectures ɗinsu tun kimanin satuka 2 da suka wuce. Na koma gida na samu tarba ta musamman a wajen iyayena wata ƙwaryar liyafa suka haɗa min inda 'yan uwa suka taru wajen taya ni murnar kammala karatuna. Ban yi tsammanin zan yi farin ciki kamar haka ba. Soyayyar da iyayena suke min abu ne mai matuƙar wahala in iya fayyacewa masu karatu irin ta. Kwana 2 ina gida bana fitowa ko nan da can ina aikin barci da kuma stress ɗin exam yana sauka. Bayan na huta gaba ɗaya na fara shirye-shiryen wucewa BUK tare da iyayena. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 na yamma tafe muke a kan titi da ya ɗauki hanyar fita Kaduna zuwa Kano a cikin motar Daddy Hilux tare da Momi, Anti Uwani da kuma Sultan. Duk wasu abubuwa da zan buƙata suna bayan motar da muke ciki, komi game da karatu na ya riga ya hattama a waje guda. Abin da ya rage kawai shine shiga ɗakin ɗaukar lakca a gobe Litinin. Anti Uwani da Momi bakin su ya ƙi rufewa wajen bani lakca akan zamantakewar cikin makaranta. Rayuwa ce da zan haɗu da mutane da ban sani ba kuma in yi rayuwa da su. Nasihohi da shawarwari dai mun shiga cikin BUK da misalin ƙarfe 5:30. Momi da Anti Uwani suka taya ni shirya ɗakin da aka kai ni.
Mun samu wata guda ɗaya a cikin ɗakin, inda na sa'a musulma ce kuma bahaushiya, da alamun kuma za ta yi kirki. Su Mami suka taya ni gyara kayana da hatta masu waje guda, sai bayan sallar magariba sannan suka juya. Ni da Firdausi 'yar ɗakina muka musu rakiya har parking lot. A gabanmu Daddy ya ja motar suka tafi, muna ɗaga musu kallo. Ina kallon su har mota ta ɓace mana da gani. Iyayena suka tafi suka bar ni a bakon gari, bakon waje, sannan kuma a karo na biyu. Na kai yatsana na ɗauke siririyar ƙwallar da ta tarar min a ido. Wannan yana ɗaya daga cikin challenges ɗin da 'ya mace take fuskanta a rayuwarta. Wannan temporary ne ma, na ɗan wani lokaci ne. Zan iya zuwa gansu a duk lokacin da na ga dama, kuma idan na bushi iska to ina ga na yi aure. Kuma muka juya muka koma cikin hostel. Firdausi na min dariyar kukan da nake. Sallah muka yi, na ci abinci, na jira aka kira sallar isha'i kafin na yi shirin kwanciya barci. Na kwanta sai da na janyo wayata kafin na ga alamun shigowar saƙo. Ban san yaushe ya shiga ba, amma ina tunanin lokacin da nake sallah ne. Zuciyata ta shiga bugu da tsallen murna lokacin da na ga saƙon daga Abba yake. Yaushe rabon da in ji muryar shi? Tunda muka fara exams ya daina kirana, sai dai ya turo min text akai-akai. Yau ma kamar ko da yaushe in ce kowane lokaci ya nake ya su Daddy na ya ƙara min da lale maraba da zuwa makarantar BUK. Sai abu ɗaya da ya ƙara cewa kar in saba da zaman hostel ɗinsu da wuri, saboda very soon zan bar hostel ɗin, saboda yana dawowa zai ɗauke ni daga hostel. Na ciro baki kamar yana gani na wai ya ɗauke ni kamar wata 'yar tsana. Sai kuma na kwashe da dariya na birgima a kan gadona. Abu bai san cewa ni ma jiran dawowar tashi nake yi ba ne ko me. Gaba ɗaya ya damu. Ko da yaushe cikin zancen in jira dawowar shi yake. Ko da yaushe yana daɗa tunatar da ni akan me zai faru idan ya dawo ɗin. Ina lissafe da kwanan wata ya ɗaura akan wata 4 ɗin da ya ce zai yi. Mummy ta kira ni muka gaisa tare da tambaya ta yanayin wajen. Na ce mata lafiya, ba mu yi wani hira ba saboda yadda nake jera hamma. Ta ce in kwanta kawai. Na muka yi sallama tare da kashe wayar. Addu'ar kwanciya barci ne tare da lumshe idona. A tunanina barci zai kwashe ni a take saboda yadda nake a gajiye, amma ina rayuwata a gidan Abu, iyalin shi da shi kan shi, tun daga ranar da na fara ganin so har zuwa yau ta fara min yawo a idanuna. Juyi nake a kan gadona a karo na barkatai, ina tambayar kaina tambayoyin da na kasa samun amsar su suma a karo na barkatai. Anya kuwa zan iya? Gaba ɗaya zama a makaranta sam bai min wahala ba kamar yadda na yi zato. Komai a sauƙaƙe yake zuwa min. Rana ta farko da na fara shiga lecture na ziyarci department ɗin su Ni'ima, da ƙyar na iya gane matar nan. Ta ƙara fari, ta yi ƙiba, masha Allah. Da ganin ta kaga wadda take cikin abubuwan rayuwa, ƙila kuma har ma da albarkar aure. Ta jefe ni da harara lokacin da na yi maganar, "Dalla ki har kina da bakin yin magana ne ma? Ai ban yi niyyar neman ki ba, saboda na ga kin manta da mutane. Wai Nafisa, kamar ni a ce za ki zo Kano amma ba mu samu labari ba. Bayan nan yaushe rabon da mu waya da ke?" Na ɗan rungumo ta yana dariya, "Haba amaryar, tuba nake. Bana so in katse muku amarcinku ne, shi yasa bana kira. Kuma ma kin ga komai a ƙwararren lokaci sun min yawa. Shi yasa fa." Ta janye jikinta daga nawa, "Ke ai dama ba a kama ki da laifi. Kullum kina da abin kare kanki." Na yi dariya tare da kama hannunta. Kin fa ƙara kyau wallahi, da alamun dai Bashir ya iya kiwo. Ta yi fari tana murmushi, "Ai kawai ina shawartar ki. Ki tsunduma cikin auren nan ke ma Nafisa. Daga nan ne za ki fahimci abin da rayuwa take nufi.
Na san cewa sai kin ninka yadda kike kyau yanzu. Na durƙusa da kaina ƙasa cikin tunani ko yaya za ta ji idan ta samu labarin 'ya'yanta nake so kuma yake so ya aure ni. Ƙila fa zumuncin ya tsaya ko? Ta zunguro ni ta ce lafiya, ne saurin girgiza mata kai. Nan na zauna na jira ta gama lakca kafin muka je wajen Sadiya. Ita ɗin ma dai ta ƙara kyau da haske da ƙiba. Daga nan muka wuce hostel. A can muka yi la'asar muka ci abinci kafin muka dasa dandalin hira. Sai wajen 5:30 mijin kowaccensu ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.